Masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Najeriya da ɗumi-ɗumi. Shirin da ke zuwa muku daga nan kafar watsa labarai ta Tozali TV da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Sunana Saifuddin Lawan Maɗaci da nake jagorantar shirin a kowane mako a daidai wannan lokaci. Kuma bisa al'adar shirin, mukan gayyaci masana fannoni daban-daban domin tattaunawa da su a cikin wannan zaure. Walau masana a fannin tattalin arziki, siyasa da doka da dai sauransu. Inda a wannan lokacin ma za mu tattauna ne da bakonmu na wannan mako, wato Hassan Sardauna, wanda kuma ba bako ne ba a cikin wannan zaure na shirin Najeriya da ɗumi-ɗumi. A daidai wannan lokaci kuma a daidai wannan rana za mu je hutu rabin lokaci, idan muka dawo shirin zai ɗora, a dakace mu.
Tozali TV, idon ku a ko'ina.
To masu kallo da sauraron mu, barkamu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Kai tsaye za mu faɗa cikin shirin ka'in da na'in, inda kuma za mu tattauna ne akan wato sauyin shekar da jagororin jam'iyyun adawa suke zuwa jam'iyya mai mulki, inda kuma za mu tattauna ne kamar yadda na faɗa muku da bakonmu na wannan mako, wato Malam Hassan Sardauna, inda za mu tattauna batutuwa da dama baya ga wannan da muka ambata. Baba Hassan, barkamu da kasancewa da kai a cikin wannan zaure a daidai wannan lokaci.
To, Malam Saifullah, tare da shauran abokan aikinka da kuma wannan gidan talabijin mai albarka a daidai wannan lokacin, assalamu alaikum.
To, Baba Hassan, a 'yan makonnin nan, ko in ce a 'yan waɗannan kwanaki, ana ganin cewa a batutuwan nan na sauyin sheƙa sun yi kamari, kuma su ne ake ta magana a kansu a daidai waɗannan lokuta, wanda kuma suna ɗaya daga cikin abubuwan da suka tayar da yamutsi a siyasar Najeriya. Shin wai ya kake ganin wannan sauyin sheƙa ta jagororin jam'iyyun adawa suna komawa jam'iyya mai mulki ne?
To, na farko dai, Saifullah, kamar yadda ka san, sai dai mu ce ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To amma kar ka manta, idan Bahaushe ya ce in ɓera na da sata, daddawa ma na da wari. To me nake ƙoƙari in ce a nan wurin shine, idan akwai laifin, me yake da suna, 'yan adawa, to ba mamaki akwai laifin gwamnatin da take na mai kan mulki. Ba yadda za ka yi ka ɗauka cewar za a yi gwamnati tun daga farko har ƙarshe wai ka ɗauka ba za a yi maka adawa ba, baka isa ba, ba a yi ka ba, in dai a siyasa ne da take ansa demokaradiyya. Amma in akwai wani abu da za a zo da shi sabo wanda ba demokaradiyya ba ne, wannan kuma wani abu daban ne. To amma ba nan gizo take saƙa ba, domin idan ka bari aka waye gari kawai jam'iyyu sun koma guda ba adawa, da kai baka taɓa ganin inda ake gwamnatin da ba ta adawa ba. In dai ana maganar demokaradiyyar ne da gaske, to babu wannan ƙasar. Sai dai a ce ana yin wani abu daban. To kuma akwai abin da Bature yake cewa anarchy. Wato za ka ga ana mulkin kama karya, mulkin da ya kama da gwamnatin soji, wanda wani lokaci ma gwamnatin soji sun fi wannan gwamnatin adalci. Sai a baka misalai daban-daban daban. To kuma sai ka ga wayannan ƙasashen duk yadda suka zauna lafiya da dadewa ana mulkin ba canjin, sai ga ba ci gaba. Musamman a ƙasashen Afirka da ƙasashe masu tasowa. To amma kamar yau da safe ina jin shirin wasu daga cikin kafafen yada labarai, ana hira da tsohon ministan ƙasashen waje kuma tsohon gwamnan jihar Jigawa, Alhaji Dr. Sule Lamido yake faɗin cewar abin da Tinubu yake ƙoƙari ya yi, idan haka gaskiyar magana ne, to tabbas irin kaikai za ta koma mashekiya. Wannan ɗaya daga cikin alamomi ne da suka cinye tsohon gwamnatin PDP a baya, wato lokacin tsohon shugaban ƙasa Jonathan Ebele Goodluck yana shugaban ƙasa, irin PDP ta cika ta batse har ta kai matsayin ta yankewa kanta za ta shekara 60 ba a wani wanda ya shigo tsakani. Sai gashi cikin hukuncin Allah shekara 16 ta yi, ba ta yi 60 nan ba. To idan APC ba ta shiga taitayinta ba, in ana zarginta kuma abin da ake zarginta da shi ya tabbata, to ina tabbatar maka da cewar ba lalle ba ne ta shekara 16 ita, tana iya shekara 14 sai ta ko 12 sai ta bare musu. Domin abin da yasa nake faɗin wannan magana, magana ce ta gaskiya da kuma babu son kai. Domin idan ana maganan gwamnati, to dole ne ka zauna ka karanci me ake nufi da gwamnati. Gwamnati ai dama al'amari ne da ya shafi al'umma, don al'umma kuma don su ake yi. To sai ya zamanto gwamnati ce wanda take da wani irin kallo da mutane suke mata, wanda ba kawai a'a maganar da ake faɗi ana gaya maka jinsin arewacin Najeriya su suke yawan ƙorafi, amma ba su kaɗai ba ne. Domin idan ka je koda yankin Yarbawa ne za ka gane kamar irin akwai wata ƙungiya ta ƙarƙashin jagorancin Professor Ishaq Ayodele, shugaban MURIC, wannan Muslim mene mene ne movement ɗin nan. To abin da nake so ka gane, tana korafin cewar su a yankin Yarbawa ba su da wakilci, su kuma su ne su waye? Musulman ƙasashen Yarbawa o jihohin Yarbawa. To idan ka buga lissafi, idan ba a yi hankali ba za a yi abin da ya faru a jihar Kano, inda sai da kowa ya koma APC Kwankwaso ya kada mutane. To amma abin da handa zai iya ba samar da wannan maganar da nake gaya ma, sai ya zamanto su masu yin adawa da gaske suke adawa, kuma suna da yakinin cewar suna yi ne domin ci gaban ƙasa da kuma muradun talakawa da na al'ummar Najeriya. To amma a cikin irin bayanai da tsohon gwamnan jihar Sokoto yake faɗi, wato Alhaji Attahiru Bafarawa, ya ce babu ma'ana adawa, domin ko kuma in ka ji mutum yana ihu, to yana nema kawai fada cikin harkan irin wakacika tashin da ake yi, ko kuma in ce harkan gwamnati. Da zaran ya tsinci kansa a tsakiyar lalita, to sai ka ji irin shiru wai malam ya ci shirwa. To idan kuma wannan maganar da wayannan mutanen da suka faɗa ka yi musu kyakkyawan fassara, sai ka ga ana tafe ko ana kan hanya. Na farko dai a kasari akwai wayanda suka ce duk mutumin da ka gani yau yana jam'iyyar APC ko ya yadda ya ƙara zaɓen jam'iyyar APC, to ka ɗauke shi mahaukaci ne. To amma a tafiyar da yake ciki yanzu sai gashi wayannan mutanen sun ne suke wasu ma su ma sun fara kome sun dawo cikin APC. To idan haka ne sai fullahi, to sai ka yi tunanin waɗanda suke maganan nan suna tunanin suna magana da dabbobi ne, ko suna magana da wasu mutane ne da su Allah ba zai taɓa ba su 'yancin ganewa ko kuma irin zama ba a irin wannan bishiyar da ake zama ta inuwar. Ɗaya kenan. Na biyu, wannan yana nunawa cewar talakawa da shauran al'ummar Najeriya da suke da haƙƙin su yi zaɓe ko kar su yi zaɓe, dole ne su yi hoɓɓasa, su yi tsaye irin tsayin daka domin ganin cewar sun canza al'amuran da suke tahe. Ba na faɗin cewar kar jam'iyyar APC ta ci zaɓe ba ne, a'a. Amma idan kowa zai baro jam'iyyar adawa ya dawo APC, a to ai akwai matsala. Jiya ina kallon tsohon gwamnan jihar Delta kuma wanda ya ma Alhaji Atiku Abubakar a zaɓen da ya gabata mataimaki, inda sun suka ci zaɓe da yanzu shi mataimakin shugaban ƙasa ne, wato Ifeanyi Okowa, yake faɗin cewar ai kamar Atiku bai irin karin ɗinsa alon ba, wato bai ɗauka irin janyo shi kurkusa ba. Amma da wa yake da suna Shehu ne ƙara ɗirka mai wata tambaya, sai na ga ya tashi daga wannan kalmar da da ya so domin batunci ne. To bi ma'ana tun daga nan sai ka gane cewar babu wata magana irin don Ta gaskiya. Hasali ma mutane abin da suke magana shine irin dan irin yar halin beran nan da yi irin hukumar nan ta cin hanci da rashawa, wato EFCC, ta taso keyarsa a gaba ta tallaho shi, sai sun ma kansa fashin albasa da wani irin mulmulallen ƙarfe wanda aka yi domin wannan ranar. To shine yake tsoro kada a fasa mai kai, sai ya ce a sake shi kila a yi mai rai. Ta wani littafin Iliya ɗan Mai Ƙarfi ya ce tilas ba haƙuri ba, ban falalu sai ta taru. To abinda yake faruwa da Okowa kenan. To amma kuma menene irin rashin haƙuri yake kawo mai aka shuka. Idan da gaske ne gwamnatocin mutanen jam'iyyun adawa suna ke yi, wannan da suka fita suka bar jam'iyya, wannan ba zai hana wani abu ba.
To amma Baba Hassan, baka ganin cewa ba iya shi tsohon gwamnan jihar Delta ba, har da mai ci, wato Oborevwori, shi ma yana ɗaya daga cikin waɗanda suka koma ita jam'iyyar ta APC, da kwamishinoni da sauran jigajigai a ita jam'iyyar PDP ta jihar Delta ɗin.
Delta.
Baya ga haka, an ga Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila, shi ma ya koma jam'iyyar APC, kuma ana ta raɗe raɗen cewa a jagoran NNPP, wato Kwankwasiya, Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, zai koma ita jam'iyyar APC, har ma ana tunanin cewa za a bashi mukamin sakataren gwamnatin tarayya. Ya ka kalli irin waɗannan abubuwa da ake ta kitsawa a Najeriya ɗin?
To wannan shi yasa nake ce maka akwai abin wa dariya wa yaro ya tsinci haƙuri. Domin akwai mutanen da suka kalubalanci jam'iyyar APC da cewar ma wanda yake yin ta mahaukaci ne tuburan. Ban san ko ka san ma'anar tuburan ba.
Na fahimta.
Wanda yake iya kallon cameraman ɗinka ya kai mai duka ko ya kai wa Hassan Sando na duka ba tare da ganin shekaru na ko ganin irin tsufan nan na hurhurata ba. Yawa. To sai ya ce ma aka ce maka yanzu zai dawo APC. To idan ya dawo APC, ina muradin kare al'umma da kuma talakawa wadda da ake amfani da shi kuma ake tutiya da shi, har ake maka tunanin kai jagora ne da zaka iya kwatowa al'ummar Najeriya misali mutunci ko kima a cikin al'amura? Ai zai zama wani abu ne abin kunya kuma abin takaici. Kuma ta yaya al'umma za su ci gaba da yarda da kai idan ka ci gaba da irin wayannan? To ka ɗauki Kawu Sumaila. Kawu Sumaila idan ya dawo APC, ni ba wannan bai dan dame ni ba. Dalili kuwa shine asalinsa ɗan jam'iyyar APC ne. Tun shekara 2019 aka yi zaɓen fidda gwani, wato primaries, zaɓen fidda gwani na cikin gida, wato na jam'iyyar APC. Abinda ya nuna kafin a sanar, Kawu Sumaila ne ya ci wannan zaɓen. To amma aka yi sabata juya ta kuke cewa ko, sai ga shi tsohon Sanata Kabiru Gaya aka bayyana sakamakon shi ya ci zaɓen firamare. A dalilin wannan ya sa Kawu Sumaila ya ta faɗa irin yake ganin ba a mai adalci ba. To amma duk da haka bai bar wannan jam'iyyar ba, sai ya kasance a shekara 2023 sai ya ga to ai me zai sa ya ci gaba da zama? Su kuma can a ɓangaren ita jam'iyyar Madugu, wato NNPP mai kayan marmari, don ba zan ce mai kayan gwari ba, sai suka neme shi. To dama na ce maka abin ai yana tare da biyan buƙata, wato kasuwar buƙata ce ta taso. To ba ni ma menene ake cewa gishiri in baka manda. To a cikin ba ni gishiri in baka manda, a lokacin a yanzu ban cire ma hula ba, babu wani wanda zai iya kawo da Kawu Sumaila a kudancin Kano, domin a wannan lokacin guguwar soyayya da talakawa suke mishi, kowa ya san haka. To amma shi abin da ya auna, ai shi ba a kai ga yin zaɓen fidda gwani ba na cikin gida, wato primaries kenan, ballantana a ce an yi shi yasa ya yi fushi ya a'a. Hangen abin da ya faru a bara, ka san ai biri ya faɗi wata magana da aka da ke ta da rami, sai ce a'a, wannan laifin ba har da na bara wanda ya da damuna. Ya wato sai ya sauri, shi mai zurfin ido da wuri yake kukansa domin a gane yana kuka, sai ya ce to shi ya haƙura da wannan. Bayan an yi zama na bayan fage tsakaninsa da jam'iyyar NNPP da shauran jagororin, suka ga su ma to ai in aka bashi to automatically zai kawo musu wannan ɓangaren. To sai aka kawo musu. Bayan an yi zaɓe, Kawu Sumaila ya ci zaɓe, kuma kai ka san haka, kuma ya fi kowa yawan ƙuri'ar da ya ci zaɓe da su. To abinda nake ƙoƙari na ce a nan wurin shine, Sai aka ci zaɓe, sai aka kafa gwamnati a jihar Kano. A cikin 'yan majalisar dattawa, wato da sanatoci, a APC tana da mutum guda ne, wanda shine mataimakin majalisar yanzu na dattawa, wato Sanato Barau Jibrin. To nan ko a ɓangaren NNPP suna da Kano ta Tsakiya, wato Sani Hanga da shi Kawu Sumaila. To idan ana maganan siyasa, siyasa kamar yadda na ce maka, ba ni gishiri in ba kamar da ne. To a wancan lokacin kana sa ran Kawu Sumaila, duk lalacewa, idan aka yi kwamishinoni gabaki ɗaya, tun da shi yake da ƙananan hukumomi da suka fi kowane ƙananan hukumomi a Najeriya, har ƙananan hukumomi 16, kuma ta nan ne jam'iyyar nan ta ci zaɓe ta ban mamaki, domin ba duk abin da Kwankwaso yake yi tun da aka yi 1999, lokacin Rimi yana raye, shi suka kawo shi Jibrin Doguwa, El Jibrin Mas'ud Doguwa. To tun daga wannan lokacin da aka ɓaɓe, ai PDP bata ƙara cin zaɓe ba, sai aka kawo Umar Kibiya. Daga nan kuma sai Kabiru Gaya ya shigo. To kuma sai Allah ya ma shi Rimi rasuwa. Saboda haka dama shi a nan ɓangaren Kabiru Gayan ne shi ya taɓa yin gwamna, dama sai Rimi. Sai zamanto kawo wannan waye yake da suna Kabiru Gaya ya ɗauki wannan jagorancin. To kuma da tafiya ta yi tafiya, mutane suka gane cewar irin me ake cewa karan mahaukaciya suka ɗebo. Ka san ita ta in ta je ta yo ice, za a gan shi tim, amma idan Allah bai taimake ka ba, kafin ta ƙaraso gida guda ɗaya za ka gani ko guda biyu karan. To saboda haka sai mutane suka gan cewar ai sun daina tura mota tana buɗa musu hayaki tana tashi, ma'ana sun gaji da Kabiru Gaya. Sai suke ta zawarcin wannan ɗan nasu na mai wakiltar Sumaila da Takai, shine Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila, ya taho ya musu takara. Aka yi na farko suka ga kamun ludayin, na biyu sai suka ce bar jam'iyyar tun kafin a zo wannan jallin, kuma aka yi aka ci zaɓe. To sai ka kafa gwamnati a irin wannan, ko kwamishina ɗaya baka bashi ba. Aka zo aka yi SASA, masu ba mashawartan gwamna, da kuma irin MDS ɗin nan, babu ko mutum ɗaya. Ka fahimci wannan magana? Aka zo aka yi ciyamomi na ƙananan hukumomi a 16 nan, da kansiloli sun kai kusan 200 da wani abu. To duk ba da kowa a ciki. To anya akwai alamun shi jagora ne a wannan ɓangaren?
To amma Baba Hassan, ba ana yi ne saboda al'umma ba? Idan ana yi wa al'umma abin da ya kamata, ai ba sai ya bayar da
Wannan ka baka faɗi ƙarya ba. Idan kana magana dan al'umma ne, ai al'umma su suka zaɓe shi, kuma sun fi kuma yadda da shi fiye da kai kowaye ne ciki. Domin idan kana maganan a Abba Kabir Yusuf ne, ai shine mai girma gwamnan jihar Kano, ai ba yi da wannan ƙarfin a wannan yankin ta kudu, Kano ta Kudu. Haka kuma shi jagoran shine Rabiu Musa Kwankwaso. Na gaya maka, in ba tun da ya ci zaɓe sau ɗaya, ba a ƙara yana jam'iyya ya ci zaɓe ba, sai dai in waɗannan mutanen sun dawo. Lokacin da Kabiru Gaya ya dawo, su aka yi APC, shi kuma yana gwamna a alif dubu biyu, shekara 2015, yana 11 zuwa 15 da yana PDP, Kabiru Gaya ya ci zaɓe. Kuma ko da aka dawo APC, ko ba gane ba, sil Kabiru Gaya aka ba takara kuma ya ci zaɓe. So saboda haka ina fatan ka fahimci lissafi na. To sai ka ce a'a, wannan mutumin ba ya da wakilcin ko na kamsila ko na karamar hukuma, chairman ɗin karamar hukuma, ballantana wani mai ba da shawara ko kwamishinan a jiha, kuma yana ganin cewar ai ya ba da gudunmawa. Kuma kar ka manta kasuwar biyan buƙata ce da ta haɗa su. To kaga ni ba zai bani mamaki ba dan ya bar jam'iyyar, kuma dama daga wata jam'iyya ya fito, kuma wannan jam'iyyar ya kome. Duk irin su Kabiru Alhassan Rurum, tsohon kakakin majalisar jiha na Kano, kuma yanzu dan majalisar tarayya da yake wakiltar Bunkure, Kibiya da Rano. Wayannan su ne fasarorin da na yi. Kuma kila ka ji maganganun dan majalisar tarayya da yake wakiltar Rogo da Karaye, Abdullahi Sani Rogo. A cikin maganganunsa akwai ikilasin tsoron Allah da wasu abubuwa na ban tsoro, wanda kuma duk wanda ya magana sai ya ce maka in muka faɗi magana nan gaba, to sai abin ya wuce haka. Idan ka duba Baffa Bichi, ai Baffa Bichi ya yi wa jam'iyyar ANPP halacci, dan ya fasa lalitarsa, ya zuba dala, ya zuba naira, ya zuba capacity, amma yanzu kaga sun bar shi rabi da rabi shan inna ne, saboda sun kai shi sun baro shi. To ba nan duk abin yake ba. Ranar da duk irin mutane suka bari, irin su Aliyu Sani Madakin Gini, na san ko ka san waye Aliyu Sani Madakin Gini, ka kuma san ƙarfinsa, ka kuma san tarayyansa da shi mai girma Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. To sai aka waye gari yau aka ce an ja layi tsakanin wannan. Sai ka ɗauko irin su wa yake da suna shi Alhassan Rurum, irin su wannan sanatan, irin wannan ɗan majalisar shi ma, da irin tsohon 'yan majalisar tarayya na ko ɗan bata Makoda ne, wanda shi ma ya yi kome. Ka ɗauko tsohon shugaban Karota, waye Digwal ɗin nan, wanda kowa ya san waye ne Digwal a gaban Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Ka ƙirga, ka ƙirga da sauransu. To kuma sai gashi ka fito kana maganan cewar 'ya'yan talakawa, 'ya'yan da ba su kome, sai zama to wai su yau za su fito da kuɗi suna nune da shauransu, wanda yau tun da muka yi musu sila irin wannan suka ci zaɓe, wa ya san nawa suka samu? To ba nan maganan take ba. A wannan magana ai magana ce mai kama da hasada. A dama maganan ka sun zaɓe ka, an zaɓe su ne domin su zo su baka kuɗi, ko menene matsalan? Idan kuma mutum ya je ya samo kuɗin, to kai da kake maganan, ina gonan gidanku yake na gado inda ka samu wancan kuɗin da kake da shi? Domin kowa ya sani a 'yan siyasan jihar Kano babu wanda ya samu ribar siyasa irin shi. To kuma sai yake faɗin wa'annan maganganun, kuma irin zagi irin cikin kasuwa. To a wannan lokacin sai ya zama to wanda suka ajiye kuɗaɗensu a gaba bai wuce irin su Aliyu Sani Madakin Gini ba. Kar ka manta ya ɗan majalisar jiha, kar ka manta ya chairman na ƙaramar hukuma, sannan ya zo yana ɗan majalisar tarayya, sannan academic doctor ne. Academic doctor ɗin ba huhu huhun ma'ahu ba ne, domin ba sakare ba ne. Idan ya miƙe a majalisa kana yana magana, kai ka san wannan ɗan ya bokontu, kai ka san wannan ba sakare ba ne, kuma kai ka san ba shashasha ba ne. To sai ka zo kana jefa shi da wa'annan kalmomi, kuma kowa ya san wannan mahaifinsa ya yake, wannan kuma mahaifinsa ya yake. Kaga tonon silili ne wanda bai kamata a ce a cikin al'umma shugaba ne yake yin wa'annan abubuwan ba. So su Kawu Sumaila, ina tabbatar maka da cewar ka da su kowace jam'iyya za su koma idan suka haɗe, ga Rurum, ga Kawu Sumaila, yau ga Alasan Ado Doguwa a can gefen, ina fata ka fahimci, ga kuma Abdullahi Sani Rogo, duka ai Kano ta Kudu ne wannan. Idan ka cire yanzu nan bai wuce kawai daga mai take Bebeji sai abin nan ba, Kiru ba, Kiru Bebeji. Shi din ma idan tafiya ta yi tafiya, komai na iya faruwa, domin akwai alamun cewar mutanensa sun gaji da shi. Labari ne kawai, akwai 'yan cikin Kwankwasiyan da suke faɗa da shi domin ganin cewar irin su ba su gamsu da tsarinsa ba, kuma ba su san dalilin da ya sa shi Madugu yake son shi ba. To amma kar ka manta, a cikin bayanan Abdullahi Sani Rogo yana faɗin alkawarin da suka yi da jam'iyyar APC shine bayan kotu za su koma, za su yi kome zuwa APC. To kuma shi hankalinsa bai kwanta ba, bai natsu ba. A yi alkawari da mutum sannan akan abubuwa daban-daban, sannan a waye gari a ce ya saba. To sai yake ganin kamar dattaku bai kai dattaku ba. Kuma shi a bayaninsa ya ce shi manomi ne, amma wayannan da ya ce duk da haka, ina kamfanin buga kuɗin da suke da shi da suke raba mutane? Ya ce wannan siyasan ta ba mu. Ya ce shi ma mai zargin namu shi ma ya samu, shi ma domin ba shi da gadon wannan irin kuɗin, ko kuma a yana da wani shago na kasuwa inda yake zuwa ya zauna domin samun kasuwanci. To irin waɗannan abubuwan su ne idan ka gani irin ba zai baka mamaki ba, domin siyasar Kano sai dan Kano. Shine yasa na ce maka wannan ne bai bani mamaki.
Wato taken da ake mata kenan shine taken. To amma Baba Hassan, idan muka kalla, akwai zarge-zargen da ake yi wa gwamnatin tarayya na cewa ita ce take matsa jam'iyyun adawa a su koma cikin jam'iyyarta. Ya ka kalli wannan zarge-zarge biyo bayan zaman da aka ce shugaban ƙasa ya da tsohon, ko in ce dakataccen gwamnan jihar Rivers Siminalayi Fubara a ƙasar London, da kuma waɗansu mutane da ake tunanin cewa an zauna da su ta bayan fage, irin su a shi tsohon gwamnan jihar Delta da kuma gwamna mai ci na jihar Delta da sauransu.
To ai menene abin mamaki? Na farko dai, ko ba ni ba ma, shi ministan babban birnin tarayya Abuja, shi ubangidan Siminalayi Fubara, wato Nyesom Wike, ya fito fili ya ce ai shugaban kasa ya taimaki gwamnan Fubara, wanda a cikin ɗaya daga cikin kafafen yada labarai na ƙasar nan na faɗi wayannan kalmomin. Ina jin ma a nan gidan ne na ce maka, kai ɗin nan muka yi hirar nan, na ce ai ni a iya fahimta ta, a irin fashin bakin da zan wa siyasa a nan wurin a jihar Rivers, ai taimakawa Fubara aka yi aka dakatar da shi, dan shugaban kasa ba yi da hurumin tsige Gwamna sai dai ya dakatar da shi. Amma su Wike sun gama shiryawa, don su suna da 'yan majalisu 27 cikin 31. Idan za su tsige ka, ka tsigu ko baka tsigu ba?
Ka tsigu.
Kuma shi da ƙarshe baka ji ya ce ba, ai Allah ya taimaki Fubara. Da ba don shugaban ƙasa ya gifta cikin al'amarin nan ba, da yanzu ya zama tarihi. Shi Wike yake faɗin wannan magana. Saboda haka shugaban ƙasa ya taimaki Fubara ne. Wannan babu wani abin mamaki a ciki. Amma da farko mutane za su iya farfaɗin maganganu har ma da zuwa kotu da tunanin cewar a mai girma shugaban ƙasa shi Ahmed Bola Tinubu irin ya yi abin da ba daidai ba ne. A'a, ni a nan wurin na yaba mishi domin ya hana wa faruwar ko afkuwar wani masifa ko ibtila'in da za ta faru a jihar Rivers.
Amma Baba Hassan, duk irin cece kucen da lauyoyi da masu fashin baki kan al'amuran yau da kullum da sauran jam'iyyun adawa suke yi na cewa ba a mai adalci ba kuma ba a kyautata mai ba, duk irin biyayya da dattakun da yake da ita.
To, abin da nake son in gaya maka shine, ai kai ɗan jarida ne. A kuma harkan jaridan nan sai aka ce Malam Hassan Sardauna, wanda shi ɗan fashin baki ne, sai ya zo ya koya maka aikin jaridanci, zai yi wuya. Su wayannan lauyoyin aikinsu sai aikin lauya. Amma tunda harka ce da ta shafi siyasa, kuma lauyoyin nan sun sha har wuya, yawancinsu sun lalace ai. Yanzu kamar wannan tsohon dattijan nan dan lauyan nan, waye dan ikon nan, tunamin shi wannan lauyan kare da Falana.
Femi Falana.
Idan ka duba wasu kalamansa, ba su yi kama da lauyan da muka san shi a baya ba lokacin da Gani yake raye. Ai idan lauya ya wuce Gani Fawehinmi da rajin kare mutuncin dan adam ko faɗin gaskiya, to kawai kai ka a shafa a tashi. Domin waɗannan lauyoyin gabaki ɗinsu, idan aka tashi aka matsa, sai ka ga ya koma tuburan Bayarbe ne a cikin bayanansa, ko kuma tuburan ɗan kudu ne a bayanansa. Shi wannan Femi Falana, to kuma shi yake iya gaya maka wancan labarin. Saboda haka maganar da ake faɗi ai na wani basakwace ne da ake maganar Ricky Tarfa. Ka tuna waye Ricky Tarfa? Wanda ya dinga cin irin nasara akan a kotunan duniya. Amma lokacin da Buhari ya zo sai aka gano yana karɓan kuɗi ne, yana saisaita alƙalai. To nan ne wani basakwace ya ce, a to ai bai san Ricky Tarfa aikin banza ta ba. Da yana tunanin wani shegen lauya ne, ashe duk dai irin koma baya irin baba ya zaga menene, waye ya zaga gemu na waje.
Ya zaga, mama ta zaga.
Yawa.
Sun haɗu.
Sai a haɗu, in ji Babarbare. To a nan wurin shine nake so na gaya maka cewar wannan ɗaya daga cikin alamomin mutanen da nake so mu yi magana a kai cewar ko muke magana a kai. Duk maganganun da suke faɗi suna faɗi ne ko son rai ko kuma biyan buƙatan kai. A'a, ba ka ganin idan yanzu da Allah zai taimake ni a bani wani kujera mai gwiɓi-gwiɓi irin inda za a iya sa hannu ko a ci amanan mutane ko kuma a yi aiki. To idan ka ci amanan mutanen aka na tattara da yawa, inda za a kama ni sai ka gana a cikin biliyan 3 da ake zargin an kama ni da su, sai in ware miliyan 300, kila miliyan 50 na 'yan jaridu ne da naku, wasu su karɓa, can kuma miliyan 100 in ware na alƙalai ne, can gefe guda kuma in ware wata miliyan 100 na lauyoyi ne, sannan ajiye wata miliyan 50 ran da aka na yi nasara a kotu, mutanen garinmu za su tarbe ni a hanya suna, "Baba Sardauna, Allah ya ja zamaninka." Ina Allah ya sa ai ba za ku gane ba, mai ilimi cikin su yana Allah insha Allah sai sun gane. To ai abin da yake faruwa kenan, Saifullah, kar wani abu ya baka tsoro.
Wato Baba Hassan, 'yan siyasa ana zargin su da yin abubuwa mabambanta wanda waɗansu suke ganin cewa kawai halin ɗan siyasa sai ɗan siyasa ne kaɗai yake gane irin waɗannan yarurruka. Shin daman haka abin yake ko kuma a'a akwai kamar fashin baki ko ƙarin bayani akan haka?
To ai abin da nake so ka sani shine a irin daɗewa a bauta 'yanci ne. Kuma ba bature yake cewa experience is the best teacher. To babu abin da zaka gaya min nan daban da experience a kansa. Bi ma'ana ban taba gani ba ko ban san shi ba. In ban yi ba an yi a gabana. Ba za ka iya ai akwai mutumin da ya ce idan ya dawo APC Allah ya mai kaza ko kaza, amma yau bai dawo ba. Suna nan, zan iya gaya maka su. Ko in faɗi sunaye ne?
To a za ka iya.
To akwai irin tsohon gwamnan Zamfara, ministan tsaro. Mun ji abin da ya faɗa. Shi Wike da yake magana ɗin nan, mun taɓa jin abin da ya ce, domin ya ce ita jam'iyyar APC kansa ce. Ko ba gane ba, ta yaya zai bar malaria ya dawo? To duk irin wayannan jawaban in ka ci gaba da jin su sai ya baka mamaki. A ita siyasa idan ka ji a Ba wanda suke faɗin uban kuturu ya yi kaɗan, to wanne ne uban kuturun ba sa ina yake? To daga ran da uban kuturun nan ko ya mutu ko ya rayu, sai ka ga wani koma bayan abin da ake faɗi. To ni abin da yake ban tsoro da ɗan siyasa ko kuma da wasu mutane, amma ba ɗan siyasa ba ne kawai, shi harkan kamar a jinin jikin ɗan Najeriya yake, wasu harkoki halaye na ban tsoro da ban mamaki, domin ba birni ba ƙauye a cikin maganganun. Wannan shine magana ta gaskiya.
Ga masu kallo da sauraron mu, muna tattaunawa ne a cikin shirin Najeriya da ɗumi da kuma Malam Hassan Sardauna, inda muke tattauna batutuwan sauyin shekarar jagororin jam'iyyun adawa zuwa jam'iyya mai mulki. Za mu je hutun rabin lokaci a daidai wannan lokaci, idan muka dawo shirin zai ɗora, a dakace mu.
Shin wane irin posting kake yi a shafinka? Ke ma wane irin posting kike yi a shafinki? Gidan talabijin na Tozali TV da ke kawo muku shirin daga yanar gizo. Shirin da ɗaya ne tamkar da goma, wanda muke bibiyar abubuwan da kuke sawa a shafukanku na sada zumunta, sannan mu kawo duk domin jin daɗin ku. Masu bibiyar shirin daga yanar gizo, shirin zai dinga zuwar muku kamar yadda ya saba a duk ranar Laraba da misalin ƙarfe 6 na yamma, sannan mu maimaita muku shi a ranar Lahadi da misalin ƙarfe 2 na rana. Shirin daga yanar gizo shiri ne da muke duba shafukanku na sada zumunta wayanda suka hada da shafin Facebook da shafin Twitter. Tozali TV, idan ku a ko'ina.
Masu kallo da sauraron mu, barkamu da dawowa daga hutun rabin lokaci, kuma muna tattaunawa ne da Hassan Sardauna a cikin wannan shiri na Najeriya da ɗumi, inda muka taɓo batun wato sauyin shekar da jagororin jam'iyyun adawa suke zuwa jam'iyya mai mulki, wanda hakan ana ganin wani koma baya ne ga dimokuraɗiyya, kuma yana yi wa dimokuraɗiyya karan tsaye, sannan ma ana zargin cewa dimokuraɗiyya za ta iya rasa sunanta a Najeriya. To yanzu a daidai wannan lokaci za mu koma cikin shirin ka'in da na'in. Baba Hassan, barkamu da dawowa daga hutun rabin lokaci.
A Saifullah da masu sauraron mu da kallon mu a daidai wannan lokaci, barkamu da warhaka.
To Baba Hassan, a matsayin ku na 'yan siyasa kuma masu fashin baki kan harkokin siyasa da al'amuran yau da kullum, ana ganin cewa idan fa aka ce a jam'iyyar APC zarge-zargen da ake mata sun tabbata na cewa jam'iyyun adawa sun koma cikin ta gabaki ɗaya, an rasa 'yan adawa da za su yi mata adawa, to fa ana ganin cewa dimokuraɗiyya za ta rasa sunanta a Najeriya. Ya kake ganin wannan batutuwa da ake ta yi cewa dimokuraɗiyya ɗin za ta iya rasa kamar matsayinta a Najeriya?
To ai wannan maganar da kake faɗi ko tambayar da kai, na bayanin ta tun kafin yanzu a bugun farko da na ce ma idan aka matsa, na gaya maka me wani tsohon gwamnan jihar ya faɗa na Jigawa, yake cewa idan ya matsa to tana iya cinye shi. Domin irin cinyewan ya faɗe ta a dunkule ne, kana iya mata fassara fiye da yadda kake tunani. Cinyewan na iya cewar lokacin da aka yi mulkin ya zama anarchy, autocracy kenan, ya zama mulkin kama karya. To irin jami'an sojoji suna iya shigowa su ji mulki. Ɗaya daga cikin fasarorin abin da zaka iya ma magana kenan. Na biyu, yana iya zamanto talakawa da al'ummar Najeriya su yi revolting, wato su yi bore, su ce ƙarya ne, ba zai yiwu ba. To duka wayannan kuma idan suka zo irin guda biyun, to ai tabbacin cewar me ya faru kenan, sun ta cinye shi. Domin aka yi juyin mulki shi ya rasa mulki. Idan wayancin mutanen suka yi bore suka ce uban kuturu ya yi kaɗan, to kuma waye rasa? Shine dai hankalinsa ke tashe. To kuma menene maganan shine mu ba za mu yi addu'an Allah ya yi wa Najeriya faduwar butan ɗan tashiya ba, sai dai muna tunanin su shugabanni za su kalli abin da idon basira. Abinda kawai yake tsoratar da ni shine wayanda suke cikin madafan ikon ba sa kila lissafi, kuma ba sa yin tunani kamar za su bar kujerun da suke ciki. To wannan shine kawai yake ɗaga mun hankali, domin dalili shine ka ga mutum yana yi kamar ba gwamnatin demokaradiyya ba, kuma yana jin ba wanda ya isa ya hana shi ko ya sa shi, kuma bai yin tunanin zaɓe na iya tahowa, kuma lokacin ma ya karato ya kada shi kuma ya zamanto baya ga dangi. A cikin mutanen da suke yi gwamnatin da Muhammadu Buhari, akwai waɗanda yanzu in ka ce musu Saifullahi ba sa iya ansawa, domin yaƙi ya ci su a gida.
To menene a ciki?
Na. To Baba Hassan, a yau ɗin nan, ko in ce zuwa jiya, an ji ministan sufurin jirage da kula da sararin samaniya, wato Festus Keyamo, yana cewa dole ne ma a ƙara zaɓen jam'iyyar APC ƙarƙashin jagorancin Bola Ahmed Tinubu domin ta gyara irin ayyukan da take yi, ko kuma ta ci gaba da ɗorawa a kan wato tsare-tsaren tattalin arziki da shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ɗora Najeriya, wanda yana ganin zuwa gaba za a ci moriyarsa kuma za a ci alfanunsa. Ya ka kalli wannan kalaman nasa a daidai wannan lokaci?
To cikin wasu marubuta yau na ga wani yana faɗin cewar to shi dai irin 'yan kwamitin tattalin arziki na Najeriya sun na wannan gwamnati sun zama 'yan nanaye, bi ma'ana sun zama 'yan abiyar rima sha kiɗa, domin ba ka ganin wani abu da suke yi domin ya taɓa irin menene rayuwar ɗan Najeriya, ma'ana mai ƙaramin ƙarfi, talaka. To sai ka ce domin za a ɗora wannan domin hakan ne, babu laifi idan abin da yake faɗi gaskiya ne. Kila ni Hassan Sardauna idan ban gani ba, kai Saifullahi ka gani, shi ya gani, su sun gani. To kaga idan aka samu mutum uku bisa mutum ɗaya, ai adalci ya tabbata cewar wancan maganar da ake yi ko a ina ne a duniya an samu rinjaye, bi ma'ana mutane don kyautata hakan yasa ake zaba. A yanzu waye ne zai ce maka ba kyautata ba ne yasa kila Sharif na Delta ya dawo APC? Me kila waye zai ce maka ba kyautata ne yasa Kawu Sumaila suka dawo APC? Saboda APC tana yin abin da ya kamata ne. Amma abin da nake ƙoƙarin gaya ma shine sai ka fahimci, ka bambanta tsakanin ɗan ruwa da ɗan nutsen riƙe hanci. Na san ka san ɗan ruwa kuma ka san ɗan nutsen riƙe hanci. Yau in dorina ta faɗa cikin ruwa, kai ka san ɗan ruwa ne. Idan yau ka ga kada ta faɗa ruwa, ka san ɗan ruwa ne. Amma kila iri na irin wane idan ya faɗa ruwa, ko kaza ko zabuwa, kai ka san ba 'yan ruwa ba ce. Amma da agwagwa ta faɗa, ka san 'yan ruwa ce. To abin da nake ƙoƙari in ce ma shine, idan ba za ka iya tantance wa'annan mutanen ba, to irin abubuwan nan, to ta yaya za ka gane wannan gaskiya ne? A cikin maganin da nake faɗi na cewar ai na ji daɗi shine gari ba na saba ba. Idan gwamnatin nan muna iya shaidawa abubuwan da suke yi, saboda haka shi yasa ma mutane za su zaɓe ta don dole. Amma daga ran da aka ce maka kalma ce take magana don dole, to ƙarya ne. Domin ai shi wayo ya san naƙi, kuma da sannu talaka yana gane wannan. Wanda kuma shi addu'ar marigayi Aminu a Kano ya ce duk ran da talakan Najeriya ya gane irin ya ce a'a, to ya gama da kowaye. Yabo da haka maganar da nake son gaya maka shine, a shi Festus Keyamo baya bani mamaki kuma bai ban tsoro. Ka san lauya ne, shi ma dan uwan su Falana ne. To amma abin da nake so ka sani shine tun da ya zama dan siyasa, har ya ma irin su Muhammadu Buhari minista, yanzu ma yana cikin ministocin da suka dawo karo na biyu a gwamnatin mai girma Ahmed Bola Tinubu. To ka san duk yadda ka kai da wani abu, kila ya fi ka sanin zancen. Amma dai abin da nake sani shine, na faɗi wata kalma ɗazu, rashin haƙuri yake kawo me aka shuka a gonanka. Akwai ɗaya daga cikin jagororin jam'iyyar APC, ko kana so ko baka so, a arewa, ɗaya daga cikin manyan jagororin APC ne. Shine waye? Shine a Honorable Faruk Adamu Aliyu, tsohon shugaban marasa rinjaye a majalisar wakilai na ƙasa. A cikin jawabansa, na saurare shi da kyau, sai yake faɗin cewar a shi abin da yake roƙo da fata shine Allah ya sa wataran talakawa su gane abin da su manya suke yi a sama, su kuma su yi maganin su. To Allah ya sa mu ne za mu gane hakan mu yi maganin su, ai yayin mu ne. Saboda haka kowa ya koma mu yi mai ritaya dole, ya dinga cin tarin da ya yi da kuma abin da Bahaushe yake cewa waƙan Shata, aniyar wai menene, kowa ta bi shi, kowa ya kaje bai ce amin ba, to aniyan ce ba mai kyau ba.
Aniyar kowa
To saboda haka a daidai nan wurin, ni na sani, ka sani, kowa ya sani, mun sani cewar a lokaci na nan zuwa, ko kuma ana dab da shiga wannan lokacin, domin ganin cewar ba a ƙara mana awon igiya ba, ba mu zama 'yan nanaye ba, ba mu zama 'yan anshin shata ba. Misali, ai a lokacin gwamnatin baya akwai ɗaya daga cikin mutanen da suke mata adawa, kuma da wannan gwamnatin ta zo ai an ɗau kujera a miƙa musu. To ɗaya daga ciki da ya karɓa yanzu ya fito, shine Hakim Baba Ahmed. Yanzu ka ce Hakim Baba Ahmed wawa ne? Yanzu.
Da ka ce Hakim Baba Ahmed bai san komai ba, yanzu ka ce Hakim Ahmed kaza da kaza ne. Ai maganar da nake so ka san shi ne.
To daman Baba Hassan, ina so in ma magana akan Dr. Hakim Baba Ahmad, tsohon mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin siyasa, na ajiye mukaminsa da ya yi, ya kuma ba wa shugaban ƙasa shawara cewa kar ya yadda ya fito zaɓe a shekarar 2027, ya bar wa matasa masu sabon jini su fito su taka tasu irin rawar kuma a ga irin gudunmawar da za su bayar. Shin wannan kalamai da ya faɗa, kaga cewa matasa a daidai wannan lokacin sun shirya su jagoranci Najeriya a wannan matsayi ko a wannan hali da Najeriya take ciki?
Matasa ba su shirya ba. Wannan maganan ba ta neman gyara. Domin ai ni ina tare da tunanin matasa a wasu wurare, a wasu wurare kuma mun saba wa juna. Misali, ka ɗauki ai akwai ƙungiyar matasan, jam'iyyar matasa ne ko menene, wata wanda su Abba Hikima, su Bukar Bukarti suke haɗawa da shauran dai 'yan ƙungiyoyi na arewa. Abin da nake so ka sani shine a irin wa'annan matasan sai aka samu wani bai wanda yake da wannan shekarun ya ce idan malami ya hau mumbari ya ce kada a yi zanga-zanga domin ba musulunci ba ne, ya ce to ka jawo shi. Duk da dai ya zo ya ba da haƙuri, ya kuma yi nadama akan maganganunsa. Sai ka duba wayannan mutanen ne za su yi ma abin da kake magana. Ka ɗauki wannan matashin nan mai rajin kare haƙƙin ɗan adam ko kuma fasa, me ake cewa, kwai ko da yaushe, wannan da yake zaune a ƙasar Sin ɗin nan, Ɗan Bello. A lokacin Ɗan Bello ya maganan akan Kwankwasa, me yake da suna, Ganduje da matar Ganduje da kuma irin wannan maganan Murtala Sule Garo. A duk na saurare shi, kuma a wasu wuraren na yarda da shi, amma wasu wuraren bai yarda da shi ba. Domin idan abin da ya sa na ce ban yarda da shi ba shine abu ɗaya. Idan ka san ƙasar Saudi, sai aka ce maka Murtala Sule Garo yana da hotel a Haramain na Makka, kai ka san ƙarya ce. Bai yi wannan ƙarfin ba. In akwai wani wanda zaka ce mishi yana da gida ko a wani abu a Haramain, sai kai magana irin su Aminu Dogo, waɗanda su tun duniya tana jahila suke mu'amala da Larabawa. Larabawa sun zama abokansu, wasu ma surukan 'ya'yansu ne, domin 'ya'yansu sun auri wasu. Ka fahimci wannan magana? Ba wai irin su Murtala Sule Garo ba, wanda kawai kwamishinan ƙananan hukumomi aka yi. Ɗaya kenan. To ka ga maganganunsa sun zama maganganun iri irin na hanjin jimina, a ɗauna ɗaukawa a yarda a yadda na yadawa. Aka zo aka yi maganan wa yake da suna, shugaban ƙasa akan menene sunansa, kamfanin Oando ɗin nan. Aka yi maganganu, aka yi maganganu. Idan ka bi su da kyau, akwai abin da za ka gani wannan labarin ma bai kama da Sardauna yarda da shi ba. Aka zo aka yi maganan local government da menene na Nobo na Kwankwaso. Idan aka gaya maka yawan kuɗin da aka faɗa da farko na cewar ƙananan hukumomi sun ɗauka, an tace wannan ko an karɓe kuɗin nan a ƙananan hukumomi, to sai ka gane ma ƙarya ce. Domin nawa ne aka ba ƙananan hukumomin, kuma a wannan lokacin zuwa wani lokaci suka zama? So sai na baya bayan nan misali sai ka ɗauka, tun da kake kai sai dai ka fasa tayar mutane masu mutunci, irin ya hau kan wa yake da suna, shugaban Izala na Bala Lau. To idan maganganunsa, asalin bayan ya gama maganganunsa, sai kuma na ga asalin inda ya samo labarin, shi wanda yake ya ba da asalin labarin, wani mai APT ne ko menene, yawa ya ɗago Kur'ani yake rantsewa wannan abun kaza kaza ne, ya kira Bala Lau, bai ɗauki waya masa ba, ya tura mai saƙon karta kwana, bai maida mai abin nan ba da shauransu. Ai bai isa ya yanka ma mutum hukunci ba, tunda ai ko shugaban mahaukata ne kai, sai ka ba ɗaya ɓangaren ta an ji ba a sinta. To amma a maganganunsa sai ce ba yana zargin shi ya yi sata ba ne, yana zargin sa da wayannan kamfanonin nasu ne kama kama da kaza da kaza. To sai ka ɗauka cewar a'a, shi yanzu idan mutum malami ne a Najeriya ba ya da haƙƙin yin kwangila? Mu mun ga karuwai ana ba su, mu mun ga fastoci da rabarori suna ana fasu, amma rabarin ya yi mazan mataimakin shugaban ƙasa a Najeriya da makamantansu. To kai menene laifin Bala Lau in ya yi kwangila? Wannan shine abin da yake damuna. To abin da kawai na kwantar da hankali na gane, a da a baya idan ka fito maɗaci.
Ban san ko hakimi ko dakaci kuke da shi ba. To idan da ya rubuta takarda ya ce ga shi Saifullahi ka kai ma Sardauna, ka san Hassan Sardauna? Eh, to ɗan garin nan ne, ka kai mishi, ka gama karatu, mai ka karanta jarida, zai baka aiki. Idan ka zo zan ce to ba wani abu, ka ɗan saurare ni. Inda duk ka sanin nake hidima da harkan jarida, gidajen talabijin da na rediyo, sai na samu maka aikin nan. Domin me? Ina ganin kimar wannan dakacin ko mai unguwa ko hakimi. Ba ina ma maganar sarki ba ne, amma yau sarki irin na Dutse ko sarkin Hadeja ko na Kano ko mai alfarma sarkin musulmi ko na Gombe yana iya rubuta takarda ya baka ka kawo ma ɗan Kano da yake darakta a garin nan, da ya karɓa ya karanta ya ce to na ji, zan neme ka, ba nan rubuta nan banka nan ka bani. Shikenan. Da haka aka lalata mutuncin sarakuna da shauransu. To yanzu ma ana son a lalata mana mutuncin malamai. To idan ya rage malamin da yake baka karatu, ya koya maka duk abin da ka zama, ya tashi baya da sauran mutunci, to ya rage? Karuwa ne ko dan kokawa ko kuma kana maganan dan walawala ne? To abin da nake so ka gane shine da aka yi mai wannan ya ce to amma kai kullum ga wanda kake wa ƙalubale. To da ƙarshe sai aka gano, da ya gano haka sai aka waye gari a wannan satin yana bayanin cewar wani reverend kaza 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 kaza, wanda an riga an farga, ba kuma fargan jaji muka yi ba, iri na ni tuntuni na farga da wannan. Shi yasa duk mutanen da suke magana, ni ban ce kada su yi ba. Ah, su Bukarti ɗin nan me laifin su in sun yi fashin baki? Su yi, amma dai hankali ne ai. Sai in ɗauna wanda zan ɗauka, in ajiye wanda zan ajiye. Wasu na yi musu sanin da ba sa tunani. Saboda haka a shekaru na kuma ya kamata in gane cewar a nan wurin yari ne da yaro, nan kuma kaska ne da doki. Ba maganan abin da za a yi misali a yi mana cinikin bai ɗaya ba, cinikin goro, wanda ko hakan ba zai faru ba. To tun daga nan sai na gane tafiyar wannan ƙungiyar matasan ta gaza, ta yi faɗuwar butan ɗan tasha, domin ta fi ƙara. Idan kana maganan cewar wa'annan mutanen ne za su wakilce ka da shauransu, to ko a duniyar ilimi na baya, ai akwai mutumin da kahiri ne ya ce kowa ya je ya kashe mahaifinsa. Da suka dawo sai ya ce to a za a fara gini a sama, ba a taɓa ba, ba ƙasa ba. Gobe sai su dawo sai a fara gini. Ko ɗaya shi dama bai kashe mahaifinsa ba, ya ce kaji kaji yadda muka yi da wannan, ko sarki ne ko menene. Da ya suka dawo ya ce to in ka je ka ce mishi ya ɗora muku foundation ku gani, daga nan sai ku ɗora. Sai ya ce ƙarya kake, ubanka na raye. To kaga muhimmancin da tajjintaka shekaru ko? To wannan shine Bahaushe yake cewa ta yaro kyau take ba ta
karko. To amma Baba Hassan, mu kalli yadda waɗansu daga cikin matasa suka yi abin kirki, kuma ake ganin cewa idan za a samu irinsu to za a iya cewa a gwada matasan. Mu kalli tsohon ministan harkokin wajen Najeriya Dr. Nuruddin, kuma tsohon ministan yaɗa labarai a lokacin a tsohon shugaban ƙasa Dr. Goodluck Ebele Jonathan, da kuma wato minista na tattalin arziki da fasaha na zamani, wato Dr. ko in ce Farfesa Isa Ali Ibrahim Pantami, wanda shi ma a tsohuwar gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari an ga yadda ma'aikatarsa ta taka muhimmiyar rawa wadda sai da ta zarce a kamfanin man fetur tara kuɗaɗen shiga wa Najeriya. Ba ka ganin cewa irinsu suna nan da dama, idan irinsu za a gwada, kwalliya za ta iya biyan kuɗin sabulu?
Wannan baka yi laifi ba, kuma baka yi karya ba. Wannan tsohon shugaban ƙasar Najeriya, General Yakubu Gowon, ka san ko a shekara nawa shugaban ƙasa?
30 da 29.
29. Idan kana maganan shugaba Muhammadu Buhari, a shekara nawa ya yi a shugaban ƙasa na soji? Shekara 41. Haka shi ma Babangida a shekara 43 zuwa 44. Maganar da muke faɗi shine wancan lokacin ai matasan da sun yi abin da ya kamata. Shi matashin yanzu ya fi son abin da bature kuke cewa through the window ko ga ƙofa ya ce ta taga zai shiga, saboda dan kwana-kwana ne shi. Ai ka san ma'anan dan kwana-kwana, dan oya-oya. Saboda haka shi yasa kake ganin har ake samun wayannan yaran da ake cewa yan Yahoo. Saboda me? Saboda sa rai. Akwai wani kamfani na irin wannan da ya zo yake karɓan kuɗin mutane, CBA Tex ne ko me ake cewa, CBT Tex. To idan ka ji me ya kawo wannan, su waye aka fi damfara? Matasa ne.
Kuma abin da nake so ka gane shine wai a dare ɗaya sai mun Allah ya bature, mun san da haka, amma shi a dare ɗaya shi ma yake son ya arziki. Kuma me ya kawo haka? Ai sa rai ne da samu da yawa. Yau da safen nan nake ganin wani bidiyo daga jihar Oyo, a garin Ibadan, wata unguwa, wata yarinya an gata alamun an jefar da ita a mota, an fasa mata ciki, an yage mata hanji da shauransu. Wanda suke ba da ba'asi a tsaye a wurin sai suke maganan wasu matasa ne aka ga an yi haka. To idan da magana ya zai tabbata gaskiya, ina amfanin wannan? Kwanan baya a nan cikin garin Abuja ko wata yarinya wanda aka gano cikin otal, ana yana yaron yana ƙoƙarin ya ko dai ya tsafi ko ya kashe ta, dan ya rufe mata baki. To wajen bubbuga ƙofa a nan Wuse Zone 5 ɗin nan, ga hotel ɗin nan kusa da FRS, mun ga wannan labarin. To abin da nake ƙoƙarin in ce shine yawancin matasa ba sa tsayawa su dan haƙura da irin tsarin da Allah zai ba su. Kana so ka cewa Ali Pantami, mutumin da ya first degree, ya yi second degree, ya kai third degree, sannan aka bashi minista. Yanzu kai ministan cikin gida na harkokin cikin gida na gwamnatin Ahmed Bola Tinubu, kai baka yadda yana aiki ba? Ai matashi ne, kuma ba dan jam'iyya ba ne, yana cikin waɗanda suke wa gwamnatoci adawa a baya, amma kai ba ga yana aiki ba? Da ya zo ya samu cunkoson passport na kai ka san passport ne na hukumar shige da ficen nan, billahi lazi sun fi 200,000, amma a cikin wata ɗaya ya duk share abin nan, kowa ya zama. Yanzu kana iya samun passport ɗinka cikin mako ɗaya. A nan gaba ma yadda ya ji tsarin, kana zaune ka san abin da ake cewa tafi da gidanka, irin kana zaune za a zo a ce kai ne Saifullah, a gida nan ba kaza, to ga passport ɗinka nan za a kawo maka. Akwai abin da ya wuce wannan ci gaba? Kuma idan mutane suna bayan sawa Allah godiya, ai Allah yakan gwada su. Lokacin da Pantami ya tafi, yanzu kana nufin datan da kake kashewa ita kake kashewa, idan kai waya ita ce. Amma Pantami shekara kusan hudun nan yake fafata da mutanen nan, sanda ya zo ma ai data ta kai 400 da wani abu, ya mai da ita ko 300 ne ko 350. Suka yi za su yi ƙari, ya ce a'a, domin ya san yawan kuɗin da yake samu kuma ake samu. Sai da ya kai matsayin abin da ake samu sai da ya ninka sau 726. A tarihin ƙasa ba a taɓa samun irin wannan ba. Sannan na biyu shine mutumin da Najeriya ta shiga recession, me kuke ce masa, harkan karyan tattalin arziki, a sau ukun nan sau biyu ita shi yake fito da ita. To idan ka ce wannan ba matashi ba ne mai hazaƙa, to kuma ka ƙirga wasu sauran mana, sai ka ga guda nawa ne suka yi wannan damar. Ai mu dama can baka ji na gaya maka ba, ko a maganar da na gaya maka na Dan Bello, ai akwai na ɗaukawa, akwai na yarwa, hanjin jimina ne. Kuma dama wannan yake tabbatar da kai ɗan adam ne, ba lalle ba ne ka yi 100%. A hakan da aka yi, wani zagi ne wasu ba su zagi Ali Pantami ba? Kuma yan arewa ne ma, arewa ma wasu musulmai ne. Kawai saboda ko dai aƙida bambanci, ko kuma akwai inda kake tunanin ya saba maka, wanda kuma mai maka daidai a duniya banda Ubangiji babu, kuma shi ba masumi ba ne. To idan har matashi zai yi wa'annan lissafin, to sai ya ce maka a'a, ka turkaro malami akan mumbari. To kaga a nan wurin yayi tunanin akwai mutumin da ba ma'asumi ba ne ba. In mai ma'asumi shine mutumin da bai laifi. To amma iri na irin ka, ai sai mun waye gari da uzuri. Manzo yana faɗin cewar idan mutum ya yi maka wani abu, ka yi mai uzuri ɗaya, biyu, uku har 99. Idan ka ga ya ma kai 100, sai ka ƙara farowa daga farko, domin kasancewa mutum mai kasance mai irin Yawa ajizi ne, kai da ajizanci dan adanci ne.
Ajizi ne.
Wannan shine.
Na. To Baba Hassan, saboda yanayi na lokaci, a baka ganin cewa ba za a zaƙulo irin waɗannan matasan da muka bayar da misalin su, wanda kai ma ka yadda da ingancin su, kuma ka yadda da riƙon amanar su, kuma ka yadda da jajircewar su cewa za su iya, a fara gwada su a gani cewa idan sun yi abin kirki tukun sai a san ta ina za a fara lissafin ba wasu matasa jagoranci?
Yanzu da zan baka misali, an yi Yahaya Bello a jihar Kogi, da ya ka gani abin? An yi Saminu Turaki a jihar da ka fito ta asali, ya ka ga abin? An yi Abdulaziz Yari a jihar Zamfara, ya ka ga abin? An yi Orji Uzor Kalu a jihar Abia a baya, ya ka ga abin? Wai na gaya maka matasa ne wai. To sai ya zamanto wayanda matasan da suka tsallaka cikin siraɗin da muke ƙoƙarin mu nuna cewar sun yi daidai shine akwai wayanda suke tsoron ƙalubale, bi ma'ana a musu adawa da shauransu. Amma idan ba za su ji tsoron wannan ba, za su kai gaci ai. A yanzu misali, idan da ni mutumin Gombe ne, to da ina cikin waɗanda za su tallata, wa yake da suna, Professor Ali Pantami. Ai maganan kuɗi ne dai ba za ka same su a hannu ba, amma maganan ci gaba akwai alamun za ka same su. Kuma wannan harkan ma za a kawo abin da kuke cewa foreign investors, wato masu zuba jari daga ƙasashen waje. Yin haka zai baka tunanin da kake tunani. Amma a ce maka wai kwata-kwata kar Tinubu ya yi takara saboda ya tsufa, ni wannan ba hujja ba ne. Idan Tinubu ba yi da lafiya, to sai a ce kar ya yi takara domin yana da rashin lafiyan da za ta hana shi. Amma tsufansa shekara 70 da wani abu. Ƙasar Malaysia, mutumin da ya turning point around Malaysia ta ci gaba, sai da aka gama yana da shekara 91 aka dawo da shi ya koma shugabancin Malaysia. Yanzu ban san ko ya gama tenure ɗinsa ba. Amma mai ɗan shekara 91, bayan ya yi tun yana shekara 40 da wani abu ko 30 ko 60 da wani abu, aka gama ya zauna na wajen kusan shekara 20, sai aka ga ƙasar tana son ta shiga inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, aka dawo da ita kuma shi kuma ya ƙara tsara.
Daidaita.
Menene laifin shekaru? Ai ba shekaru ba ne matsala, a'a. Ni ko ni ɗin nan ne zan zama shugaban ƙasa a shekarun nan na ko kai, idan kana da matsalar lafiya, me ya amfanin haka? Wannan shine maganar da ake faɗi. Ni a wurin tarayya inda na yi tarayya da Baba Ahmed, idan ya san cewar wa ake da suna mai girma shugaban ƙasa ba da ƙoshin lafiyan da zai iya yin takara karo na biyu kuma ya ba da irin sakamako mai kyau, to yana da daidai a ce mishi kare yayi. Amma idan dai dan shekaru ne, ba ni da wani matsala da shi.
Baya ga nan ya yi ƙorafin cewa a matsayin shi na mai ba shugaban ƙasa shawara kan harkokin siyasa baya iya samun damar da zai je ya gan shi ya gaya mai ga halin da ake ciki, ga abubuwan da suke wakana, ga abin da ya kamata a yi, ga abubuwan da ya kamata a tsara domin a samu ci gaba kuma a samar wa al'ummar ƙasa ci gaba. Ya yi yunƙuri sau adadi amma ya kasa samun wannan damar. Ya ce shi ne wannan abin ya ba shi tsoro, shi ma kenan mai baiwa shugaban ƙasa shawara baya samun wannan dama, balantana waɗansu daban da za su kawo ƙorafe-ƙorafensu, ya su kuma abin zai kasance musu.
Ta ai shi mai ba gwamnan shugaban ƙasa shawara ne. Sannan na biyu, a ofishin mataimakin shugaban ƙasa. Ban san ko ya miƙa ƙorafinsa ko kuma shawarwarinsa ga shi mataimakin shugaban ƙasa ba a ofishin da yake. Idan ya haka, ai shi ne adalci. Duk da na ji ya ce shi sanda ya nuna irin ni aniyarsa na barin tafiyar, sai ya zamanto shi mataimakin shugaban ƙasa ya ta ce mishi ya yi haƙuri. Ba ajiye aikin ba ne shine mafita. To amma hakan bai zama mafita ba, me zai zama mafita? Kuma ina son ka san da cewar ai akwai wasu mutane da ake cewa cabal. A baya bayan nan ai irin na shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Ko ka manta ne har sai TY Danjuma da ya kai yana zage-zage kamar irin ɗan tasha na cewar wasu mutane sai a ɗauka musu makamai domin suna son su ƙarasa al'ummar Najeriya. Ba don komai ba ne, ai ƙoƙari ya ga shugaban ƙasa bai gani ba. Amma daga baya da shugaban ƙasa ya ji wannan, a matsayinsa na shugaban ƙasa kuma yaron gidan shi TY Danjuma, don mai gidansa ne TY Danjuma. Ai ka ga ba a kwana ba da yawa sai ga TY Danjuma ya zo ya gan shi. Tun daga nan kaji ya ƙara irin wannan kalma in ba kwanan nan ba. Ai bai fara ƙara faɗin haka ba. So shi magana da nake faɗi shine, Hakim Baba Ahmed ya yi kyan kai. Ya sai ma kansa mutunci, musamman a irin mutane irina, wanda na san irin adawan da ya ba da, kuma kai ka san na sha magana a nan wurin na cewar ni ban ga amfanin haka ba. A hana Nasiru El-Rufai kujera a ba Hakim Baba Ahmed. But amma dai a nan wurin ni wallahi ya wanke kansa a wurina. Domin duk abin da Allah ba zai baka ba, to wani ƙato ba zai iya baka ba. Saboda idan yana wurin ne domin yin aiki ya samu wani abu, duk abin da kake sa ran zai samu a yanzu ya taɓa samun shi a baya. Kuma na san abin da yake da shi ko da kiman da yake da shi bai ƙare ba. Shi al'amari guda biyu ne. Ko dai ka samu kuɗi ka sayi wa kanka mutunci, ko kuma in baka da kuɗi to kar ka yadda ka zama baka da mutunci. Ka kare mutuncinka domin kada a mai da kai mara mutunci. To wannan shi su abubuwan nan yana ƙoƙari ko kuma ya yi ƙoƙarin ya ga ya kare mu kansa wayannan abubuwan. Kuma wannan alamu ne na Irin tunanin akwai ranar hisabi, bi ma'ana kar ka zama kawai baka tunani. Wannan shine gaskiyar magana.
To masu kallo da sauraron mu, duka duka nan ne za mu tsaya a cikin shirin Najeriya da ɗumi na wannan lokaci kuma na wannan mako. Yanzu a madadin babban bakon namu, wato Malam Hassan Sardauna, sai kuma wanda ya sarrafa na'ura Al'amin Sufiyanu. Wato Ibrahim Kuntigi shine ya tace shirin kamar yadda kuka gan shi. Inda na shirya shirin na gabatar, sunana Saifuddin Lawan Maɗaci, nake cewa mu kasance da ku a wani makon.